Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu kawo muku ingantattu kuma zaɓaɓɓi cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu ga mu da wasu sabon sinadarai, wasu sabon tsirrai cikin itatuwan gargajiya wanda za su taimaka ma 'yan uwa da aminan arziki mata wanda suke da buƙata su yi matsi matsi natural, wato mai da tsohuwa yarinya, musamman ga 'yan uwa mata wanda suke biki, wanda suka haifu, in suka yi aiki da wannan haɗin namu za su samu biyan buƙata sosai sosai, biyan buƙata na musamman insha Allahu. Kamar yadda muka muku bayani ne akan wancan bidiyo da muka yi na mai ciki har zuwa sabka, to insha Allahu yau mun kawo muku wannan shine zai zama ci gaba ga 'yan uwa mata wayanda suke jego. Idan suka samu wannan haɗin namu mai suna mai da tsohuwa yarinya suka yi amfani da shi, bi'iznillahi ta'ala za su samu biyan buƙata sosai sosai, wanda za su samu su biya ma kansu buƙatu, domin za su samu matsi natural ba tare da sun ɗauki wancan sa wancan ba. Mu shiga cikin bidiyon namu. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa masu albarka, masu amfani sosai sosai, wanda za su kama mace matsi matsi natural ba tare da kin ɗauki wannan sa wannan a gabanki, wanda za su kama mata cututtuka da dama. Bi'iznillahi ta'ala, matsayinki na mai jego za ki iya amfani da wayannan itatuwan kamar yadda kuke ganin su a hakan. Za mu zayyana muku sunansu ɗaya bayan ɗaya, saboda idan kika je wajen masu itatuwan gargajiya za ki gayi sunan, saboda za a ɗauko itatuwan a baki su ɗaya bayan ɗaya, ki je ki yi wannan haɗin namu mai suna mai da tsohuwa yarinya. Bi'iznillahi ta'ala idan kin haɗa su daidai kika yi amfani da su, za ki ji daɗin su, ke ma za ki sanar da sauran 'yan uwa da aminan arziki. Na farko dai, kamar yadda kuke ganin shi haka, wannan shine itaciyar tsaf, wanda yake yana da sunaye da dama, amma a ɓangaren mu muna kiran shi da suna tsaf ne. Shi yasa muka yi decide za mu nuna muku foton shi ta yadda za ku gan shi da kyau, wanda a ɓangare daban-daban ana kiran shi da sunaye da dama da dama. Wani yanki za ka ji an ce tsaf, wani yanki kuma za ka ji sun kira shi da hatsin kurciya, wani yanki kuma za su kira shi da kwalwan haini. Don haka dai wannan shine itaciya mai tasiri sosai cikin wannan haɗin, wanda duk yanda aka yi insha Allah in kika same shi kika gwada shi za ki ji daɗin shi. Itaciya ce mai albarka wanda mabiya bayan mu cikin wannan tashar tamu mai albarka, wato dandalinmu na matan aure, muna kawo muku fa'idodi da dama bisa wannan itaciya, musamman wurin gina 'ya'ya mace, ɗiya mace. 'Ya'ya mata suna matuƙar amfanuwa sosai da wannan itaciya mai albarka mai suna tsaf. Da haka idan kika je kasuwa kika ce a baki itaciyar tsaf, ice na biyu wanda za ki sa cikin wannan haɗin naki shine wanda kike gani ƙasa ga shi, ga wannan foton da kike gani, ana kiran shi da ganyen marke. Da haka idan kika samu ganyen markenki tare da wannan itaciyar tsaf, ice na uku shine yake ƙasa da shi, wanda yake gashi nan yana da ganye yelo yelo kaman ganyen zogale. Da haka shi ake kira da ganyen rumfu. Ganyen rumfu, kin samu itaciya guda uku kenan. Idan kika samu ganyen rumfu, sai ki ƙoƙari ki je ki samu wata itaciya ita ma wadda muna kawo muku fa'idodinta cikin wannan tashar tamu mai albarka, wato ganyen nonon kurciya. Haka idan kika samu ganyen nonon kurciya, sai ki nemi asalin jirai, jirai wanda wata Hausa ake kiran shi da ƙwaro ƙwaro ko, to inda hali a nemi asalin jirai na akwara. Jirai na ɗakwara yana da tasiri sosai cikin wannan haɗin. Idan baka samu ba ne, za ki iya sa irin wanda kike da shi, amma inda hali a yi ƙoƙari a nemi jiran akwara. Da haka su ne wannan itatuwan wanda za ki yi haɗin ki mai suna mai da tsohuwa yarinya. Ice na farko shine ganyen tsaf, ice na biyu shine ganyen marke, ice na uku ganyen rumfu, ice na biyar ganyen nonon kurciya. Ice na huɗu ganyen nonon kurciya, ice na biyar ƙwaro. Don haka za ki nemi ƙwaronki na Akwara. Wannan su ne itatuwa wanda za ki amfani da su. Za ki daka su ki yi shi gari, asalin gari mai kyau wanda za ki riƙa amfani da shi. Ki ɗebi une cuillère à café ki riƙa sa cikin madara ko nono, ki riƙa ɗauka cikin madara ko nono une cuillère à café da safe da maraice. Bi iznillahi ta'ala hajiya, kafin sati na ɗaya ko na biyu za ki ji kin matse gam ba tare da kin ɗauki wani abu mai kama da interruption ko wani abu wanda zai cutar da ke. Wannan asalin itatuwa ne, plant natural, wanda suke da tasiri sosai wurin gina ɗiya mace. Daga idan kika yi haɗin naki, kin samu asalin haɗi mai suna mai da tsohuwa yarinya. Idan kika jarraba shi, ke da kanki ce za ki amfana da shi kuma za ki ji daɗin shi sosai, wanda ke ma za ki ba 'yan uwa da aminan arziki gudunmuwa domin su ma su inganta zamantakewa tare da iyalansu. Wanda su ma za su yi amfani da shi su ji daɗi su sa miki albarka a kan wannan tashar da kika je kika nemo musu haɗi mai inganci. Sai mu ce muku assalamu alaikum.